Ƙasashen Afirka biyar da Shugaba Bola Tinubu ya ƙulla yarjejeniya da su domin yin takara da ƙasar Rasha. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya yi alkawarin yin takara da ƙasar Rasha wajen shigar da iskar gas zuwa nahiyar Turai, inda ya ƙara da cewa bai damu da duk abin da babbar ƙasar za ta ce ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A cikin sati 3 da hawansa kan mulkin Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara ƙoƙarin cika wannan alkawarin da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe. A ranar Juma'a, 16 ga watan Yuni ya cika kwana 19 da Shugaba Bola Tinubu ya yi rantsuwar kama aiki. Ya ƙulla yarjejeniya da wasu ƙasashen Afirka aƙalla guda biyar. Yarjejeniyar, a cewar rahoton The Punch, an yi mata laƙabi da aikin bututun gas na dala biliyan 30 tsakanin Najeriya da Morocco. Sannan an rattaba ta ne a shedikwatar Economic Community of West African State, wato ECOWAS, a birnin tarayya Abuja. Najeriya ta kulle yarjejeniya ne da ƙasashen Afirka guda biyar ta hannun kamfanin man fetur na ƙasa, wato NNPCL. Wato ƙasashen da aka kulle yarjejeniya da su su ne kamar haka. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Morocco ta hannun Office National des Hydrocarbures et des Mines of Morocco. Sai ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Ivory Coast ta hannun Société Nationale des Opérations Pétrolières of Cote d'Ivoire. Sai ƙasa ta uku ita ce ƙasar Liberia ta hannun National Oil Company of Liberia. Sai ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Benin Republic ta hannun Société Nationale des Hydrocarbures of Benin. Sai ƙasa ta biyar ita ce Republic of Guinea ta hannun Société Nationale des Pétroles of Republic of Guinea. Shugaba Tinubu, a lokacin da ya yi wata ganawa da 'yan kasuwa a Legas lokacin yaƙin neman zaɓensa, ya yi kira ga ƙasashen nahiyar Turai da su tanadi kuɗaɗen da za su zuba hannun jari wajen samar da iska daga nahiyar Afirka, musamman ƙasar Najeriya. A wani labarin kuma, an yi duba kan ɓangarorin da Shugaba Tinubu ya kawo sauyi bayan ɗarewarsa kan kujerar mulkin ƙasar Najeriya. Tun bayan hawan Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan shugabancin ƙasar nan, ya taɓa ɓangarori da dama, daga ciki akwai ɓangarorin tattalin arziki a ƙasar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraronmu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section na wannan rahoto da muka riga muka kawo maka. Sannan kuma don Allah, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam. Sannan kuma muna godiya sosai. Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanin.